Kaduna Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da birnin Kebbi da Zamfara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Haske Maganin Duhu. Shirin da ke kawo muku labarai, zantawa da jami'anmu a inda suke fashin baki akan abubuwan da ya shafi kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna Electric. Kamar kullum, yau ma za mu fara muku da labarai tare da wakilinmu Umar Muhammad Tambuwal.
Hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa ta kawo ziyara a ofisoshin yankuna uku na Kaduna da ke jihar Sokoto, kuma ta nuna gamsuwa da yadda suke bin matakan ƙa'ida na kamfani. Kwamitin mai wakilai uku ƙarƙashin jagorancin Aisha Mahmud da ke kula da lamuran masu mu'amala da wutar lantarki ta duduba sassa na karɓar koke na masu mu'amala da wutar lantarki guda uku dangane da ake karɓa da ɗaukar mataki da koken masu mu'amala da wutar lantarki. Haka kuma ayarin hukumar sun yaba ma ofisoshin da aka duba sassansu akan bin ka'ida, kazalika da yadda sashen tattara bayanai da kula da ƙorafe-ƙorafe na masu mu'amala da wutan lantarki ke gudanar da ayyukansu. Kamar yadda Hajiya Aisha Mahmud ta ce, wannan ziyarar na bisa tsarin aikin duddubawa na hukumar na shekara-shekara akan ofisoshin dandali na hukumar kula da harkokin wutar lantarki don kiyasin kwazonsu wajen karɓa da magance koke na masu mu'amala da wutar lantarki da ganin cewa sun bi ka'ida. A ofishin dandalin an gabatar da koke guda shida, kuma dukkaninsu an magance su ƙarƙashin ayarin da ke kan ziyara na hukumar. Hajiya Aisha Mahmud ta yaba wakilai na dandalin akan nuna adalci wajen kula da koke na masu mu'amala da wutar lantarki, kuma ta nuna gamsuwa da hukuncin da dandalin ya ɗauka. Shugaban sashen bin ka'ida Mas'ud Salisu Abdulkadir shine ya zagaya da ayarin a sassan ofisoshin yankin da ke Sokoto.
Yanzu kuma sai ku dakaci zantawa na musamman da muka yi da babban jami'in sashen ayyuka na kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna.
A yau shirin Haske Maganin Duhu ya samu bakuncin Alhaji Aminu Aminu Yakubu, babban jami'in sashen ayyuka na kamfanin wutar lantarki ta Kaduna. Malam Amiru, barka da zuwa.
Salamu alaikum, barkanmu da malama.
Sashen ku shi ke kula da ofisoshin gunduma na wannan kamfanin, wanda hakan ya sa kusan kashi 90% na abokan hulɗar wannan kamfanin kuke tu'ammali da su. Wani irin ƙalubale kuke fuskanta, kuma ta yaya za a shawo kansu?
To, salamu alaikum masu sauraro na. Kamar da yadda malama ta yi wannan tambaya, wannan haka yake. Akwai ƙalubale kala-kala suna nan da yawa gaskiya wanda abokanan hulɗarmu muke samu tare da su. Amma muhimmi yanzu a nan da zan yi magana a kai shine kamar na rashin haƙuri. Wani lokaci, ko kuma in ce ma yawancin lokuta, idan aka ɗan samu ɗan wani tsaiko na kan layukan wutanmu, su abokanan hulɗa ba su da haƙurin su jira mu yi gyaran mu a yanda ya dace. Sai ka ji ana ta faɗi magana ƙanana, ana cewa mu haka dama muke, komai sai an yi abu. Akan manta da cewa wannan aiki irin namu aiki ne da yake awa 24 a kowace rana. Tun da dai akwai wutar lantarkin nan, lallai wani yana nan a tsaye yana yin aiki. In dai za ka ga wutar lantarki, to ai ma'ana akwai wanda yake yin aiki. Yanzu abokanan hulɗa abin da muke so daga gare su shine su ɗan rinƙa yi mana haƙuri idan aka ɗan samu ɗan tsaiko a nan wajen ko can wajen, a ɗan rinƙa yin haƙuri a gani. Ba da son ranmu ba ne irin wannan abubuwan suke faruwa. Shi abu ne kamar ƙwaƙwalwa. Duk rashin duk lafiyarka, wata rana rana guda sai a ce gashi ka kwanta. To haka shi ma injinan wutar lantarki suke. Sannan abokanan hulɗarmu suna da, kamar yadda na yi magana da farko dai, rashin haƙurin nan dai duk shine tushe. Wani lokaci ba su da haƙurin idan aka zo aka kawo misali kamar bill, takardar biyan kuɗin wutar lantarki. Sai mutum ya buɗe baki ya ce ai gidana ba kamfani ba ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To da ko za ka zauna ka ɗan kawo masa ƙaramin misali na wato ya ɗan sai watakila janareto irin wanda ake cewa I pass my neighbor ɗin nan, ya sa wuta, ya sa man fetur, ya ce zai tayar da shi, sai ya ga da cewa lallai kuɗin ma da muke caza wajen kwastoma ashe kaman kyauta ne muke ba da wutan nan. Jama'a, abin da muke buƙata daga gare ku, ku biyo mu mu haɗa kai mu ciyar da wannan ƙasa tamu gaba. Don wutar lantarki ita ce kaman tushe ta ci gaban duk wani arziki a duniya nan gabaki ɗaya. Abokanan hulɗarmu, yadda na faɗa ɗazu, mu haɗa kai tare, mu tsira tare, mu gudu tare. In Allah ya so ya yarda, idan aka ba mu haɗin kai aka kuma ci gaba da yin haƙuri da mu. Haƙuri da nake nufi a nan Shine idan matsala ta samu, a ɗan ba da ɗan lokaci. In dai an zo an ba da rahoto a cikin kowane ofis ɗinmu da yake kusa da ku, bi'iznillahi in aka sa mana ido, a hankali za a ga mun zo mun yi wannan gyara. Sannan kuma a daure shi, kada a manta wutar lantarkin nan mukan siya ne. Abin ko da za ka siya ka siyar, tabbas abu na farko da za ka buƙata shine kada dai ka faɗi. Ko da baka ci riba ba, ba za ka karye ba. To idan an kawo bil, jama'a su rinƙa yin ƙoƙari suna biyan kuɗin wutar lantarkin su a lokacin da ya dace. In Allah ya so ya yarda, duk za a wuce wannan lokaci na yau da wuta gobe babu wuta.
Da wannan zanta muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, sai ku biyo mu a mako na gaba domin jin wasu ƙayatattun shiri.
Kaduna Electrical.